Majalisar Dokokin Jihar Katsina tsaye take ta sa ido tana kallon abubuwan da ke gudana. Wannan ƙuduri da na kawo shi, duk gaban al'umma ake yin shi, kowa ya san abin da ke tafiya. Yadda manya-manyan motoci, ba magana ƙananan motoci ba nake, ina magana ne akan manya-manyan motoci, tireloli. Yadda za ka ga an ɗauko tirela an ɗoro mata mutum sama ga 100. Kuma wannan abin da ake illegal ne, shi direban da ke tuka mota illegal ne, ba da sanin mai mota ba. Shi kan shi mai mota wanda ya ba direban yake tuka yana yin asara, a je a kashe mai tayoyi saboda nauyin kayan ya wuce tan ɗin da mota za ta ɗauka. Mutum ya ɗauko shanu manya-manya guda 80 zuwa Lagos, ya ɗora mutum 100. Ya kake ganin tahiya? Mai yawancin motocin, idan guda 100 sun je lahiya, guda 50 sai sun yi haɗari. Ko ina ka bi ka gani, in ba su nan kusa ba, in aka yi gaba za ka iske sun haɗari. Al'ummar mu ce kawai ke hallaka haka nan ba kara zube. Mutane na ta mutuwa suna hallaka ba ji ba gani. Ya kamata mu tashi tsaye mu tunatar da su wannan haɗura, a kare su. Dole ma ya kamata, ba ma da arziki ba, dole ya kamata a hana wannan overload ɗin. Majalisar Dokokin Jihar Katsina nan take ta ɗau hukunci na cewa a kira su masu hannu da tsaki akan abu, a kirawo su, saboda ɗan majalisa ma ɗan uwana shi ran shi ma ya ɓaci gada ba da ƙuduri ga yanan Siraja Tafida, shi ran shi ya ɓaci yadda mutanen ke hallaka. Shi ya so da goya min baya, ya ce shi ran shi ne ya ɓaci, bai ya ma gaza faɗin abin da zai faɗi. Ke afkuwa na hallaka al'umma iri-iri hili yana ana gani, ba 'yan bandits ba, ba wani abu ba, kawai mutane ke ɗaukar mutane, mutum ɗaya ya ɗauki fasinja fiye da 100 ya je ya hallaka su. Ita majalisa ta ɗauki mataki, ta kira masu haƙƙi a ciki, ta kira su domin su zo majalisar dokoki, kuma ta tura abin ga kwamiti na majalisa.